Kuma shi talaka ya gagara gane ba fa sai aikin gwamnati kadai ake rayuwa ba. Akwai hanyoyi sama da guda miliyan da in ka nemi halal Allah zai baka, amma albashi babu tabbas. Yanzu na yi zama a Turai, na zauna a Saudiya, na karantar. In ka ɗauki albashi kaɗai da ake ba wa malamin jami'a a Saudi Arabia ko malamin makaranta, za ka tabbatar da wallahi muna yaudaran kanmu ne a ƙasashenmu na Afirka. A yau idan ka ɗauki exchange rate na 1,500,000 akan dala 1,000, malamin jami'a akwai wanda zai ɗaukan sama da naira miliyan 10 a wata ɗaya. Amma a Najeriya sai ka ajiye direba Abuja kana ba shi 50,000, 60,000. Don Allah, ta yaya za a iya kama haya? Ta yaya za a yi cefa ne, ya sayi magani, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa? Idan aka ce yana zaune a Nyanya ne ko yana zaune a Gwagwalada, don Allah ta yaya za a yi ya rika shiga mota ya koma gida ya ga iyalansa? Ya zo yana aiki, wani sai dai rika kwana a secretariat, wani akan stairs zai zo ya shimfiɗi ya kwana, wani a cikin pickup zai kwana a bayanta a Hilux. Mai gatan shine dai shiga cikin seat ɗin baya ya kwanta da mayafinsa da ɗan bargonsa a cike ke zaune. It's not realistic. Direba yanzu, zuwa na Saudiya na ƙarshe, akwai direban da na sani ya ce min shi bai yi karatu ba. Nawa ne albashinsa? Ya ce riyal 3,000 ake bashi. Riyal 3,000, in kai lissafi a lissafin mu, kusan miliyan 1,400,000 ne albashinsa. A Najeriya na tabbatar da har muka kammala ofis, albashin likita minista bai kai naira miliyan 1 ba, da salary da allowances duka. Amma CEOs na san akwai masu ɗaukan miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Da Allah, is it realistic? It's not. Dole ma'aikata a kula da su. Mu kuma ma'aikata mu gane ba wai kowa ne sai ya yi aikin gwamnati ba. Akwai hanyoyi da dama, musamman yanzu mu a Arewa, harkar noma, reviving na industrialization, manufacturing iya da muhimmanci. A yi meeting, a yi tsari, duk abin da muke so a Arewa mu rika manufacturing a Arewa. Waɗanda suke shugabanni a zauna a yi tsari. Mun ba wa kanmu wata 12, duk abin da ake kaman daga wani wuri mu za mu yi wa kanmu. Ba za mu sake shigo da abinci ba, ba za mu sake sayan wani yadi da ake yin sa a Najeriya ko Afirka ba, za mu yi namu. Abin da muke bukata na gida, furniture, mu za mu yi namu. Abin da in za mu yi gini muke bukatan ofisoshi da winduna, mu za mu yi namu. Mu je mu gayyato kamfanoni a Misira, kamfanoni a Turkiya, kamfanoni a Europe, su zo su assasa a wurin. Mu yi agreement na knowledge transfer. Idan kuka zo, mun baku 24 months za ku samu riba, muna da kaza. Bayan nan za ku koya wa 'ya'yanmu, su za su rike kamfanonin nan. Ba duk ba rashin tunani ba ne sai mun zauna wai karshen wata sai an bada FAAC, ana ta musu akan kudin federal government. Muna da population, muna da ƙasa, me za a mana? Me a cikin na damuwa? Akwai wata ƙasar da wahala ya kashe ta ne? Kasar Qatar, ina Qatar last year, ɗaya daga cikin manya-manyan kasar, daga cikin royal family, yake gaya mu, ya ce su lokacin da aka yanke alaka da kasashen duniya, su lokacin yasa suka farfado. Ba abun da ake kai musu kasarsu. Daga lokacin suka zama kusan 99% na abun da suke bukata su suke wa kansu. Sun yi kamfanoni a kwana 60 na duk abin da suke bukata. Amma muna zaune, wai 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 hatta wai Indomie sai an kawo wa dan Arewa. Indomie wai sai an kawo mana. Duk raken da muke da shi wai sai an je wata ƙasa ko wani gari an yi shuga an kawo Arewa tukunna mu sha. Haba jama'a, ina za mu ci gaba da haka? Kowa ya kammala karatu sai yawo da CV yana neman aiki. Mu farfado da kamfanoni mana. Abinda za mu samu na albarka bai cikin aikin gwamnati, wallahi bai ciki. A haka za ka samar da biloniyoyi a Arewa cikin takaitaccen lokaci. Amma babu wannan tunanin. Mu zauna, yunwa ba za ta kashe mu ba, wahala ba zai kashe mu ba. Mu yi wa kanmu ka'ida mana. Jiha kaza ku rika manufacturing kaza, jiha kaza ku rika manufacturing kaza, jiha kaza ku rika yin kaza, jami'a kaza ku rika yin kaza. Ka je ka duba abin da Jami'atul Azhar suka yi lokacin da ake COVID-19, face mask. Kawai face mask suke yi, suka yi na musamman wanda bai cin kunne, har Najeriya ana kawo shi, kuma jami'a ce ta take rike kanta. Muna da bukatar solar energy yanzu, wannan renewable energy, kamfanoni a yi su. Kana mai karamin karfi, a zo a sa ma solar panel kwaɗe da batir ɗaya ko biyu a gidanka, ka huta da biyan kuɗi. Ba haske kake bukata da fanka kwaɗe ko biyu ba? Duk wannan ba kamfanoni da za a rika yin su ba?
Muna zaune, POP sai an je Togo an kawo, mai yi sanya kaza sai an kawo, kwano sai an kawo mana, ƙofa sai an je kasa kaza an kawo, window sai an kawo kaza kaza, tile sai an je waje kaza an kawo mana, kuma kullum muna gini. Haba jama'a, ba za mu yi tunani.